Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan masu sauraro ba su shagala ba, a yanzu ma muna yi tattaki mun to muku da wani sabon littafi mai suna Takaicin Wasu, wanda shahararriyar marubuciyar nan Surayya HMS ta rubuta shi. Ina fata masu sauraro za ku yi ƙoƙari ku bi ni a cikin wannan littafin domin mu ji wane darasi ne yake ɗauke da shi. Amma kafin in ci gaba, ina mai yi mana addu'a akan cewa ga watan alfarma nan, watan Ramadan da ke tunkaro mu. Muna fata Allah zai ba mu ikon bauta masa kamar yadda ya kamata. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Takaicin Wasu, kashi na ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sauri take yi rungume da yaronta cikin jejin da babu komai a cikinta sai wani katoton construction site na tsohon babban kamfani. Kamfanin na buga kayan gini ne na shahararren attajirin nan Admiral Rotation Escapins Sarkodian da yake nan a lalace kamar an shafe tarihinsa an manta da shi. Cikin kangon kamfanin ta shiga, daga ita har ɗan nata kyakkyawa ne irin siffar wanda ake cewa sadakar yalla. Amma saboda wahalar talauci da bakar daudar da ta kama jikinsu har ta dafe su, tsakanin baƙin gashinsu da ɗan sauran hasken fatar da ya rage musu kawai zaka gani. Kasancewa ba asalin matalautan ba ne ba, ƙaddara ne ya kawo su nan cikin jejin da ta yi nisan fiye da tafiyar kwana 30 a ƙafa daga asalin cikin gari. Sam bata mance da hakan ba ɗan shekaru 2 da suka wuce ita ma a ƙafa ta iso na musamman don ta cika umarnin mijinta ta kuma kare ɗansu kwalli kwara ɗaya da ya rage masa a duniya. Zama suka yi a cikin wata 'yan rumfa a cikin kangon kamfanin da ya yi shekaru sama da 40 ba a ƙarasa shi ba. Tsufa da alamun zubewa duk sun bayyana a ginin, duk da gini ne da aka yi na cement zalla mai ƙarko da kyau. Sam girmansa baya ba su tsoro don kusan hawa biyar ne a ginin. Su dai rayuwarsu suke yi a ciki saboda ba su da wani gurin zuwa bare zama idan ba nan ɗin ba. Akwai fatake matafiya da poor villages hunters masu wucewa da masu aikin ɗiban yashi suna sayarwa. So wannan kangon nasu kamar wani mafaka ne wa kowa, kusan sashen sashe ne. Don haka ba su kaɗai ba ne ba a nan, suna tare ne da wanda ba su sanya za su yi da rayuwarsu ba ko idan mai kamfanin ya neme su tashi ba. Fili ne tarwal a tsakiyar wajen, babu abin da yake giftawa sai wani razanannen tagwayen tsawa da ya bijiro da ta tsakankanin hasken walƙiyarsa mai haske biyu wanda ya tsaga sararin samaniya, yana mai tsagawa bisa ƙasa, a yayin da duk wani halittar da ya gifta a hanyarsa sai ya ƙone ko ya tarwatse ko ma ya rabe biyu. Tauyewar hasken da tsawon ya gigita ɗan nata, gigita jijjiga sa take tana masa wani irin waƙar reno mai tsananin daɗin da ban tausayi, a yayin da yaron ya kankame ta ya cusa kansa cikin ƙirjinta cikin yanayin nuna tsananin shakuwarsa da ita, not leaving out the immense, immense mother and son love da yake fallasa kansa a tsakankaninsa, don gaba ɗaya hankalinta da dukkanin kulawarta a kansa yake. Jijjiga sa take har yayi bacci, tana faman murmushi tana kiransa da wani sunan karramawa, wato Kahraman. Kalmar Kahraman kalma ce da ke karrama ɗa namiji da harshen yaren Musulmai na ɗaukar na daular Turkiya, musamman idan ya kasance shine na farko kuma na ƙarshe wajen iyayensa. Kalma ne wadda take nufi da hero ko a ce jarumi a Hausance. Ruwa ake zabga kamar da bakin ƙwarya a yayin da ta shimfiɗe yaronta akan gadon tsumma da ta yi masa, tana mai sauke ajiyar zuciya. A hankali dattijon da ke kwance tsawon shekaru 2n da ba lafiya ya buɗe idanunsa da ƙyar ya ɗora su a kanta. Zaune take kusa da shi, ta kwantar da kanta kan gwiwoyinta ta ƙurawa ƙasa ido, wanda ya san idan za su kai wata safiyar.
A haka ba za ta yi maganar da ta wuce biyu zuwa uku ba. Tarin da ya ne ya daɗa fargar da ita, ta ce, "Sannu, ya jikin? Ko kana buƙatar wani abu ne?" Wannan su ne kaɗai kalaman da ya san za ta iya furtawa, ko kuma ya ce kullum su ne iya maganar ta, sai kuwa idan tana yi wa waɗanda suke bata abinci. Don tun zuwanta take aikin kwasar yashi da ɗaukar blocks don su rayu da ɗanta ƙwaya ɗaya tal a duniya. Sam ba ta magana ko wasa, wanda shi bai ma taɓa ganin wasa irin nata da babu wata dariya ko motsa jiki, sai dai murmushi kawai. Wannan tsohon shi ya fara ɗaukar su, asalin sunansa Hamza, amma ita Baba ta ce masa don ya tsufa sosai, aƙalla zai yi 70. Shi ya mata jinya ya ciyar da su, don a tsawon gudun tsira da ta yi na tsawon kwana 30 zuwa nan babu wani abu na bakar azaba da wahala da bata gani ba. Tsawon rayuwarsu bai taɓa ganin rayuwa irin nata ba, don kuwa ko a cikin miskilan mata Wafiya ta wuce tunaninsa. Kyakkyawan ɗanta da take kira da Nashwan yana da shekaru 3 suka zo da shi, a kwana a tashi yau shekarunsa 5 na haihuwa. Sai dai shiru shirun Wafiya ya yi yawa don har ba ta gaya ma kowa labarinsu ba. Wanda tsoho Hamza tun yana da sauran lafiya ya yi ta neman mata magani, a tunaninsa ba ta da cikakkiyar lafiya ne, saboda ita sam a rayuwarta ba ta da wani kuzari ko hayaniya, ba ta son dariya sai murmushi. Don tun da ta duro nan wajen har yau bai taɓa ganin dariyarta ba, kowa ma bai taɓa gani ba, sai dai murmushi, wanda shi ma dace ne, duk da ba za ta kalli fuskarta ka ce a ɗaure take ba. Ba za ka taɓa cewa ta tsaya ta kalle ka so biyu ba, kallo ɗaya take yi wa abu ta ɗauke kanta. Wannan ɗabi'ar ta ne wanda cikin jininta, haka ma ɗanta da ake masa kallon kurma, don ko wajen Hamza baya yarda ya je ta sauke shi. Duk sadda za ta yi aikin tona yashi ko ɗaukar block za ka ganta goye da shi tana masa waƙa da sautin ta mai tsananin daɗi. Ta fannin magana kuwa, duk wanda zai zauna da ita sai haƙuri, saboda san bata magana sai ta kama dole, wanda ko dolen a gajarce za ta baka amsa, wanda sanyin murya ta ma kawai ya isa ya sa ka jiranka ya ɓaci, don za ka yi tunanin ba ta son amsa maka ne. A nan suna rayuwar talauci ne sosai, ko kuma a ce wahala da kunci, don duk da tsawon shekaru 2 kenan rabansu da rayuwar sun bata sake yarda zuciyarta ko kwakwalwarta ya tuno mata wani abu daga rayuwarsu na baya ba. Tunda tsohon Hamza ya zo ya kwanta ciwo rigis, ita ta ɗau ragamar komai, tana aikinta ƙarfi daidai misali, suna samun abinci sau ɗaya sau biyu a rana suna ci. Wani bin kuwa kanta take hanawa ta ba ma ɗanta da tsoho Hamza. Can cikin dare lokacin wuri ya yi sanyi, Nashwan ya farka yana ta kuka don abincin da ya rage musu kwata-kwata ta ɗauka ta basa da zimmar washe gari da sassafe za ta je ta nemo. Safiyar ta musu lafiya, sai da yanayin garin da tsananin sanyi da damina ya sa yaron nata ya farka da shivers na mummunan zazzaɓi. Cikin tsananin damuwa take rungume da shi cikin rasa me za ta yi masa. Ta fi awa 4 tana zazzagaye-zagaye cikin zulumi ba tare da ta tuno yunwar da ke cikinsu ba. Wani shiru ne ya gifta kangon da yake a jikin ogogin sun masu aikin ginin sun sanar cewa akwai ma'aikatan gwamnati da za su kawo musu ziyara. Duk da mafi yawa an san hala masu wajen ne suke ƙoƙarin za su tada su su koma su siyar. Da fargaban hakan sosai a ranta, amma sam baka gane inda baka ganewa in tana a cikin farin ciki bare saɓaninsa. Ranar haka kowa ya fice kwansa da kwarkwatarsa zuwa site ɗin kamfanin domin kallon baƙin mutanen da suka zo musu, amma ita kaɗai ce bata fito ba. Tana nan tana kulawa da ɗanta, sam bata ma san me ake ciki ba. Da abincin da yau suka ci bai ishe su ba, a hannu a hannu suka ci shi sakamakon rashin lafiyar ɗan nata yasa bata yi wani zagayawar neman abin girki ba. Can cikin dare lokacin waje ya yi shiru, wani yunwa ne ya bi ya ishi yaron yana ta kuka mai ƙara mai firgitarwa, hatta hankalin tsoho Hamza sai da ya tashi sosai. Duk da bai jin daɗin jikinsa, amma hakan ya yi convincing ɗinta da ƙyar ta amince akan za ta zaga site ɗin ta kalato abinci a ba yaron, ko da in ya ci zai natsu.
Akan gadon tsummansa ta shimfiɗar da su, ta zame ta fita nemo abinci cikin daren. Kana ganin ta kaga wanda hankalinta bai jikinta, gabaki ɗaya ta damu a dama take. Wani hanzari take yi domin ta samu ta dawo wa ɗanta wanda ba don son ranta take iya nisanta da shi ba. Shi ma yaron tun fitarta yake ta kuka yana kiran ma mama mami, da alama yana neman uwarsa. Da ƙyar tsoho ya sa shi bacci har tsawon lokaci, Wafiya bata dawo ba. Inda shi ma tsohon ya bingire da bacci, unfortunately Allah sai ya karɓi ransa a hakan. Wani irin motsi yaron yake yana ta shure-shure, can ya zamo kansa cikin yanayin cuta na abnormal disorder for sleeping walking. A dalilin hakan ya fice daga kangon, ya bi cikin dare yana bacci, yana tafiya cikin layi yana furta ma mommy mama. Ta siririn sautin muryarsa na yaro ƙarami ɗan shekara 5 mai tafe da tsananin karkarwa da tsoro kaɗai ke tashi yana mai mamaye shiru da duhun cikin jejin. A daren in baka sa hankalinka sosai ba za ka iya ɗauka fatalwa ne ya fito. A cikin wani gona ta makale cike da kuzari, ita ta ɗebi yashi tana famar kashe wutar da ta kunna shi. Da ƙyar ta gasa ɗanyen dankalin Hausa madaidaita guda biyu wanda ta sha baƙar wahalar samowa. Tana gamawa ta yi saurin fitar, ta yi saurin fuskantar hanyar komawa gida. Ganin mafakarsu a wangale ya sa ta ƙara ɗaga ƙafa tare da kuzari. Ta yi sallama ta shiga. Wani shiru ne ya mamaye wajen, inda ta ci karo da wani irin bugun zuciya da fargabar rasa ɗanta da take mutuwar tsoro. Nashwan, ta furta sunansa da wani irin damamman sauti. A gigice ta yi gaban gadon tsumman, ta jijjiga bata gansa ba. A lokacin da abincin ya silale ya zube ƙasa ma bata sani ba. Kiransa take yi tana dube-dube cikin ruɗu da damuwa. Ta ce, "Son, I'm back. Nashwan, Nashwan, where are you? Kahraman, mommy is here, your food is ready." Sai shiru. Wani rawa jikinta ya soma yi, da ƙyar ma ta jiyo ta dubi tsohon da ke rigingine ba tare da ta duba yanayinsa ba. Ta iso dab gare sa ta tambaye sa ina ɗanta. Ta ji shi ma ya yi mata shiru. Sadda ta taɓa sa tukun ta gane cewa he is no more. Cikin sassanyar yanayin lumshe ido ta ja da baya, tana jin wani abu mai zafi da firgitarwa yana tsargan mata tun daga zuciyarta har kwakwalwarta, ya nemi ta tsananin zafi da zogi. Bata ƙara minti ɗaya ba ta rusa a guje cikin kaɗuwa tana kwala kiran ɗan nata. Numfashinta kamar zai bar jikin nata a yayin da zuciyarta ta kwakwalta da kwakwalwarta yake garari cikin wani yanayi mai wuyan fassaruwa. Sama da ƙasa duk ta birkita, tana duba ta bi faka mafaka mafaka, ta tambaye su kowa, babu wanda ma ya wani kula ta. Tafiya take a hankali tsaban yadda take jin zuciyarta na bugu. Nashwan, Nashwan, Nashwan! Wani tafasasshen kuka ne ya kubce mata ba tare da ta tsaya ba. Ta ci gaba da bin duhun daren tana neman sa cikin tsananin tsoro, tashin hankali da damuwa. Ganin ta ci rabin camp ɗin a ƙafa bata ji ɗuriyarsa ba yasa ta gurfana bisa gwiwarta ta sake wata tsumammiyar kuka mai tarin baƙin ciki da karayar zuciya. Da jajayen idanunta ta ƙure sama, zuciyarta na tsananin neman taimakon Allah. Strange movement da ke tsinkaro ta ya so ya dawo da ita hayyacinta. A dabirce ta ɗago kai, sai dai hasken torchlight da ya hasko ɗau a ƙwayar idanunta shi ya hana ta ganin komai. But still present ɗin yaron da ta yi feeling a jikinta ya sa ta isowa gare su cikin sauri. Maza biyu ne ƙarfafa sanye da green uniform ɗayan forest rangers. Tare da su akwai wata kibabbiyar mace baka ce mai matsakaicin tsawo, sai dai siffarta bai yi iri da na musulmai ba, don asalin locust ne ma a kanta. Fuskanta fayau kuma a murtuke, kunnanta babu ɗan kunni. Sai dai wannan ba damuwar Wafiya ba ne ba, ganin ɗanta yana baccinsa a hankali kwance a hannun matan shi ya fi ɗaga mata da hankali. Cikin sauri ta iso gaban su, tana ji a ranta cewa Allah ne ya ji addu'a ta ya maido mata ɗanta. Cike da godiya Allah da zakuwa irin na uwa ta kira sunansa a hankali. Hannu ta saka za ta amshe sa, ta ji jirar wata tsawa da hantar cikinta ta nuna iko gami da nuna mata kan bindiga da mazan suka yi. "Stop! Are you very stupid? Who are you?" Muryar matan ne ya bijiro mata a cikin kunnenta kamar wata dakakkiyar tsawa. Kakkausan sautin muryarta Irin mai razanar wannan ne. Cike da tsoro Wafiya ta yi nuni da yaronta, ta matso kusa da shi, har 'yar yatsar nata na rawa. "Am Wafiya, he is my son Nashwan." Bata gama rufe bakinta ba ta ji saukar wani mari tas. "Maƙaryaciya, you are bloody liar, bloody liar. Wannan ba ɗanki bane ba, ki faɗi gaskiya ko na sa a harbe ki a yanzu yanzun nan." To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu lafiya.